بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله دائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya bani daman zaunawa domin in soma karɓawa bisa ga cikawa da alƙawarin da na yi wa ɗan uwana Sheikh Dawud Nazilul Lagos ko mazaunin Lagos, da fatan Allah subhanahu wata'ala ya riƙa hannuwanmu zuwa ga daidai. Wannan wani tambaya ne wadda take da matuƙar muhimmanci, wadda ita ce asalin mushkila da ke tsakanin wasu makarantu guda biyu, makarantar Ahlul Baiti nubuwa alaihi salam da makarantar sahabbai. Tambaya ce mai hatri wadda Sheikh Dawud ya wajjaho zuwa gare ni. Daga wayannan tambayoyin 12, to akwai tambaya akan menene yake tsakanin Shi'a da Abubakar da Umar akan ƙadiyan da ake zargin Shi'a suna la'aninsa Abubakar da Umar ko kuma ba su yadda da Abubakar da Umar ba. Ya wasala wannan halka ɗin tambayoyinsa da kuma abun da yake tsakanin Aisha da Hafsa da kuma Shi'a mabiya Ahlul Baitin Nubuwa. Wayannan tambayoyin kusan tambaya ɗaya ne a mahangana, domin tarihin Ababakarin da Umar baya cika babu Aisha da Hafsa. Nafsu shai, tarihin Aisha da Hafsa baya cika ba magana Ababakar da Umar. Abu guda ne, amma za mu ɗauke su yadda Sheikh ya ƙaddamar da su zuwa gare ni akan matsayin Shi'a akan Ababakarin da Umar, tambaya mai zaman kanta. Matsayin Aisha da Hafsa a matsayin Shi'a akan Aisha da Hafsa, ita ma tambaya mai zaman kanta. Kuma na faɗi wa malam cewa da ikon Allah, insha Allah, da ba zan ce zangansan da malam ba, amma za ni mai an sanda ba zai sake tambayan wani ba bayan ta insha Allah. Akwai mahanga ne ƙwara biyu, ɗayan da ake kira Shi'a, wadda duk abin da take na addinin ta tana ganin za ta karɓe shi ne a cikin Alƙur'ani da sunna, shine hadisi, da ijima'i da hankali, ba mu yadda da ƙiyasi ba. Makarantar ɗaya tana ganin duk abin da za ta karɓa tana iya karɓo shi ga Allah, shine Alƙur'ani ko sunna ko kuma akan sunnar sahabbai, ko kuma ya zama a bisa ijma'i, ko ya zama a bisa ƙiyasi, su kuma hankali bai da mahalli. Haka makarantun suka gino. Kenan in an fahimta, makarantar Shi'a tana gina ahkam ɗinta ne akan Alƙur'ani da sunna da ijma'i da hankali. Amma makarantar sunna hankali bai da mahalli a cikin shari'a. Dan haka ma suke wani karin magana, duk da ba yana nufin hadisi ba ne, suna cewa shari'a saɓanin hankali. Mu ko muna ganin shari'a tana daidai da hankali, domin duk abin da ya saba ma hankali hauka ne. To wannan yasa sai ne ga cewa akwai da doran da suke gabani da yawa, kuma aiki ne mai girman gaske. Karatu ne wanda la'alla in kwatanta irinsa an daɗe, yana cikin kasa-kasai da na yi shi tun wajen sama ga shekara 10 baya, amma ba laifi a yanzu nan in sake karrara shi da kuma ƙara wani abu a cikinsa. To, ba zan kutsa akan mas'alan ta kwan waye sahabi ba, domin kada abubuwan su ɗauki lokaci ko kuma silsilan ta yi tsawon gaske, domin a nan akwai matsala wadda mafi yawan ahalin sunna ko 'yan salafiya ba su kallafa ma kansu ba game da 'yan Shi'a. Koyaushe suna maganan sahabi a bisa ga makarantansu, suke so su hukunta mu da waye sahabi a makarantansu. Alhali mu sahabi a makarantanmu ba shi ne sahabi a makarantansu ba. Wannan wani abu ne ƙwara, fahimtoci ne ƙwara biyu. Amma duk lokacin da ɗan salafi yake magana kai kan sahabbai, yana so ya ɗauko ka ya ɗora ka ne a bisa aƙida ta salafiyanci ta waye sahabi. Ni ko rafidi ne, waye sahabi a gona ba shi ne waye sahabi a gunsa ba. Akwai bambanci a makarantun, yadda mu muke hangen wanda a sahabi da yadda suke hangen waye sahabi ne. Wannan ma wata babban matsala da ya kamata salafawa su sake nazari a kanta min jadid, domin su gane afkari ko kuma abin da Shi'a suka tafi a kansa a mahangansu ta waye sahabi. Zani kutsawa a cikin wannan bahasi in Allah ya yarda a cikin mu'tabiran littafani na Ahlus Sunna wal Jama'a na tarihi da na ruwaya da Alƙur'ani. Wayannan masadir, matakin farko Alƙur'ani da littattafaninsu na ruwaya da littattafaninsu na tarihi da littattafaninsu na tafsirai, domin mu gane haƙiƙanin wannan dakan timnin ɗinyen da ke tsakanin 'yan Shi'a da Ababakarin da Umar, da dakan turmin ɗinyen da ke tsakanin 'yan Shi'a da Aisha da Hafsa. An samu saɓani a wa'annan makarantun ta yadda wannan sai take kallon wannan abu a haka da ruwaya, mu ma a goma muna kallon wannan abin ba haka ba, kuma muna da ruwaya. Me ya kawo wannan? Akwai wani magana da Salihul Mu'minin Jambullah Siratullah Ainullah Annaba'ul Azim Yadullahi allazi fawqa aydihim Amirul Mu'minin Ali dan Abi Talib alaihi salam yake faɗa, yake cewa inna fi aidin nasi haqqan wa batilan. Lalle a cikin hannuwan mutane akwai gaskiya akwai barna. Wa sidiqan wa kizban. A hannuwan mutane akwai wasu ruwayoyi da maganganu na gaskiya akwai na ƙarya. Wa nasihan wa mansukhan. A hannuwan mutane akwai wasu abubuwan da sun shafe wasu hukuntai, kuma wasu hukuntan an shafe su. Wa amma wa khasa, akwai haɗaɗɗu umarni ko bayanin da yake daga Allah ko manzan Allah wanda ya haɗu dukkanin musulmai, akwai kuma wanda yake keɓaɓɓe ne. Wa muhkaman wa mutashabihan, akwai wanda yake muhkam ne, akwai mai kama da juna. Wa hafizan wa wahaman, A hannuwan mutane akwai abin da khifiz ne, wani ya haddace wani hadisi da gaske haka yake, wa wahaman, wani kuma waham ne yake yi cewa ya jiyo annabi ya ce, ashe ba haka ba ne, waham yake yi, ya manta da annabi ya faɗa. Sai Ali ya ce, walaƙad quziba ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa alihi, lalle an yi ƙarya akan manzon Allah ala ahadihi, a cikin zamaninsa, hatta qama khatiban, har annabi ya tashi yana mai khutuba yana cewa man kazzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Annabi ya miƙe yana cewa duk wanda ya ƙarya a kaina da gangan ya zauni mazauninsa a wuta. Wannan ya nuna mana har a zamanin manzon Allah, bayan irin wannan saɓanin da ke da kwai na abin da ya shafi abin da ke hannun mutane na ruwayoyi, wannan ta yi gabas, wannan ta yi yamma, wanda imam yake cewa akwai gaskiya da ɓarna, akwai gaskiya da ɓarna, akwai gaskiya da ƙarya, da nasihu da mansukh, da am da has. To kuma har ya ce a zamanin annabi rahama ma an yi ma annabi rahama ƙarya. Har annabi ya tashi yana yin khutba akan wannan ƙarya da aka mai a cikin rayuwarsa, yana cewa duk wanda ya ƙarya a kaina da gangan ya zauna mazaunansa a cikin wuta, kenan ɗan wuta ne wanda ya ma annabi ƙarya. Amma wannan bai sa aka daina yi wa annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam ƙarya ba, hususan a hukumar Muawiya an samu murtaziqa waɗanda ake zuba ma kuɗi suna yi zaunawa suna ƙirƙiro hadisai na bogi na ƙarya, waɗanda a waɗannan ne aksariya sahiƙa na musulman duniya so ginu, suke yaƙan shi'a akan waham, suke yaƙan shi'a akan ruwayoyi na ƙarya na bogi waɗanda ma anzalallahu biha min sultan. Sai Ali alayhi salam yake cewa wa akharu rabi'un, na ƙarshen shine na huɗu, wanda lam yaqzif ala Allah, shi wannan bai yi ƙarya akan Allah ba, wala ala rasulihi, bai yi ƙarya akan manzon Allah ba, mubghidun lil kadhib, yana ƙin ƙarya, khawfan min Allah, dan tsoron Allah, wa ta'ziman li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, da kuma girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Walam yahima, duk abin da ya jiya ga annabi bai yi ɗimuwa ba, bal a'a, hafiza, ya haddace ma sami abin da ya ji ala wajhi yadda yake, faja'a bihi, kuma ya faɗi wannan abin, ma'ana ya zo da shi ala akan ma sami'ahu yadda ya ji shi, walam yazid fihi, bai ƙara a ciki ba, walam yanqus, bai rage ba, minhu, daga wanda ya jiya ga annabi. Wa hafiza nasikha, ya haddace hukuncin da ya shafe, fa'amila bihi, yayi aiki da shi. Wa hafizal mansukha, ya haddace hukuncin da anka shafe, fatajannaba anhu, ya nisance sa. Wa arrafa al-khas, ya san hukunci keɓaɓɓe, wal am, da hukunci na am. Wa muhkam, shi wannan sahabin ya san abin da ke muhkam, wa mutashabih, da abin da ke mutashabih. Fa wada'a kulla shay'in, sai dora kowane abu mawdi'ahu, wurinsa. Wa qad kana yakunu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kalamun, lalle ne magana na kasancewa ga manzon Allah, annabi ya faɗo wata magana, amma lahu wajhan, tana da fuska biyu. Fa kalamul khas wa kalamul am, akwai magana ta keɓaɓɓu, keɓaɓɓi, keɓaɓɓa, akwai magana ta duka. Fa yasma'ahu man la ya'rifu ma uniya Allah subhanahu bihi, sai wanda bai san me Allah yake nufi ba, wala ma'ani bihi rasul, bai san abin da annabi yake nufi ba, sai ya ji irin wannan magana, fa ya hamilahu sami'u, sai ya ɗauke shi mai ji ya ɗauke shi, wayo ja'ahu, ya fuskantar da wannan maganan manzon Allah ala ghairi ma'rifatihim, ba da ilimi ba, bi ma'anahu, da ma'anan wannan magana, wa ma qusida bihi, bai kuma san me aka nufi da wannan magana ba, wa ma kharaja min ajalihi, dan me an ka fito da wannan abin. Walaysa kullu ashabi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, an Imamu Ali ce ba dukkan sahabban annabi ba ne man kana yas'aluhu, wanda yake tambaya annabi, ma'ana ba duk sahabban annabi ke tambaya annabi ba, wa yastafhamahu, ba duk sahabban annabi ba ne in ba su gane ba ke cewa manzo Allah ka fahimtar da mu. Hatta in kanu, har ma kai sai sahabbai sun kasance la yuhibbuna an yaji al-arabiyyu, suna son wani balaraben kauye ya zo, au dari'un, ko wani kawai ya zo faga fujatan, fa yas'aluhu, ya tambayi shi annabi alaihi salam, hatta yasma'u, dan su ji amsar da annabi zai bai su, ba duk ke tambaya ba.
Wa kana la yamurru bi, ni ko inji Ali, ba wani abu da ke shuɗowa garan min zalika na wannan shay'un, wani abu, illa sa'altuhu, sai na tambayi annabi anhu daga wannan abun, wa hafiztuhu, kuma sai na hardace wannan abin ba na manta shi. Fa hadhihi wujuhu ma alaihi an-nas. Imamu Ali ce wannan shi tace fuskokin da mutane ke kansa fi ikhtilafihim, a cikin sabanin su, wa ilalihim, da illolin su, fi ruwayatihim, a cikin ruwayoyin su. Ashe abin da ya kawo muna wannan saɓani, wayan gana ganin Abubakar yana da karama da daraja da manƙaba, an fulani, an fulani, an fulani, mu kuma muna ganin ba haka ba ne. Daga nan ne matsalan ta faru. Akwai wa'yansu sun zauna da manzan Allah amma munafukai ne, suna neman duniya da addini, su aka ba kwangila suka yi irin wannan aikin. Da aka sadda wani yake cewa wane yana da fadala kaza, yana da sabiqa, yana da kaza, an fulani, an fulani, an fulani, eh, an fulani, an fulani, amma ƙarya ne. Amma su kuma wannan makaranta ta ɗauki wannan abin gaskiya ne. Makaranta ɗaya tana ganin cewa a wannan fa ruwayan ba haka take ba, shi wannan mutumin munafiki ne wanda ya wannan ruwaya asasan da a aslan dama munafiki ne. Ko ku a wahan fa aka yi abin nan ba haka yake ba, ga kaifiyansa. Wannan shine kawo mana wannan saɓani. Wa'in suna da kamiya kha'ila ta fada'il da manaqib din Abubakar da Umar, suna da kamiya kha'ila na fada'il da manaqib din Aisha da Hafsa. Wa'in kuma a ɓarayi ɗaya suna da masalib din Abubakar da Umar da masalib din Aisha da Hafsa. Wa'annan makarantu guda biyu sun rabu. Zan iya kwatanta su da layi ne wanda yake miƙaƙƙe, layi biyu ne miƙaƙƙu da ba sa haɗuwa. Wannan makaranta na karɓowa ga iyalan gidan annabi, wannan na amsuwa ga sahabbai. Su ko sahabban nan kaso huɗu suke, wa'inda ni zana ko inda Amirul Mu'minin Ali alaihi salam ya zana, kaso huɗu suke. Ko ne da gangan yake wa annabi ƙarya, wani kuma ruɗu ne irin nashi, wani kuma a'a kuskuren da aka samu ya ji yabo bai ji zargi ba, ko ko ya ji zargi bai ji yabo ba. Ya ji hukunci yanzu amma bai nan sai an ka shafe wannan hukunci, ya haddace hukuncin bai haddace hukunci na baya ba na ciyancin hukunci fa an shafe shi. Wannan shine kawo mu a wannan ikhtilafat ɗin da musulmin duniya suke fama da shi. Idan da a ce duk musulmin duniya sun koma mashaya ɗaya, iyalan gidan annabta, da babu wannan saɓani. Amma amsowa ga sahabbai waɗanda ke da saɓani a tsakaninsu, dole ne mu amso saɓani mu ma. Wannan shine sirri. Da aka wannan nace mai shimfiɗa kafin mu ga mu kutsa a sulbuɗin maudu'in mu na mu nuna menene ya faru akan abubuwan da suke faruwa tsakanin 'yan Shi'a da Ababakar da Umar da 'yan Shi'a da Aisha da Hafsa. Cikin wannan maganan da Ali ɗan Abi Talib alaihi salam, mahirul mimbar, ƙofan ilimin manzon rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ali yake faɗa, sai yake cewa wa innama ataka bil hadisi arba'atu rijal. A taƙaice waɗanda za su zo maka da hadisi su ce annabi ya ce akan addini mutane huɗu ne, laisa lahum khamis, ba su da na biyar. Duk wanda zai zo ya faɗa ma wani hadisi ya ce daga manzan Allah, to mutum huɗu ne inji Imamu Ali, babu na biyar. Na ɗaya, rajulun munafiqun, akwai mutum wanda yake munafiki ne, muzhirul lil imani, mai bayyana cewa shi mai imani ne, mutasanni'un bil islam, wanda ke tasannu'u ya nuna musulunci yake yi, amma munafiki ne ba musulunci yake yi ba. Irin wannan mutum yana iya zo ma ya ce ma annabi ya ce, amma munafiki ne kuma addinin bai damai ba. La ya ta'allam wa la ya takharraj, baya jin ciwo, baya jin kunci ga walam yaqbalu minhu walam yusaddiqu qawluhu, baya jin ciwo, baya jin zafi ga duk abin da zai faɗa na ƙarya akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ba a karɓa garai ba, da ba a gaskanta shi ba, to da an huta. Ali ya ce walakin nahum qalu, sai dai su sun ce sahibar Rasulullah, abokin manzon Allah ne, ra'ahu ya ga annabi, wa sami'a minhu ya shi daga annabi. An kiyaye kenan abin da ke yaudaran mutane ga mutum irin wannan na farko da Ali ke magana, Abin da ke ruɗan mutane da shi, shi sahabin annabi ne, mujarradin sahabtakansa ga annabi ce ta ruɗi mutane ga wannan mutum, amma al'amarinsa shi munafuki ne, yana bayyana imani ne, mutasanni'un ne bil islam, yana nuna musulunci ke ba musulunci yake yi ba, in ji Imamu Ali. To wayannan suna daga cikin ɗayan mazaje. Sai Imam ya ce wa qad ahbaraka Allahu anil munafiqina bima akhbaraka, kuma lalle Allah ya baka labari daga munafukai a cikin sahabbai na abin da ya baka labari, wa wasafahum bima wasafahum bihi laka, kuma Allah ya siffanta su da abin da ya siffanta su gare ka. Summa baqaw ba'dahu fataqarrabu, sai ce sai wayannan sahabban da su wannan simfi na wayannan sahabbai su munafukai ne ba masu imani ba ne, sai suka wanzu bayan annabi, sai suka kusata ila a'immati dalal, zuwa ga limamai ko imamai na ɓata, wa du'atu ila nar, suka kusata zuwa ga masu kira zuwa ga wuta, bizaure da kiran ƙarya, wal buhtani da kiran ƙarya, fa walluhumul a'mal, sun ka ba su ayyuka, wa ja'aluhum hukaman, suka sa wayannan munafikai su ne ke hukunci ala riqabin nas akan wayayen mutane. Fa akalu bihim ad-dunya, suka ci duniya da wayannan munafikan. Wa innaman nasu ma'al muluk wa dunya. Ali ya ce a taƙaice mutane suna tare da sarakuna da duniya, illa man asama Allah, sai wanda Allah ya tsare. Fa haza ahadul arba'a, wannan ɗaya daga mutane huɗu waɗanda za zo masu ce maka annabi ya ce, shine Ali ya faɗa. Wa rajulun, da namijin da shine nabi, sami'a min rasulillah shay'an, ya ji wani abu daga manzon Allah, walam yahfazu, bai kiyaye wannan abin ba ala wajen yadda yake. Ya jiya da gaske tabbas annabi yayi wata magana kuma ya ji, amma Ali alayhi salam ce bai kiyaye abin yadda yake ba, fa wahima fihi, sai samu rudu da ɗemuwa a cikin sa, walam yata'ammad al-kadhiba, shi bai yi ƙarya da gangan ba, fa huwa fil yadayhi, wannan hadisin yana a hannunsa, wa yarwihi, yana ruwaintarsa, wa ya'malu bi, yana aiki da shi, wa yaqulu, yana cewa ana ne sami'tuhu, na ji shi min rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa alihi, na ji annabi ya faɗi wannan. Sai Ali ce falau aliman muslimuna, da musulmi sun san annahu, shi wannan sahabin, wa hum su fihi a ciki, a cikin ce wahima fihi, yayi ɗemuwa ne a cikin wannan ruwaya, lam yaqbalu minhu, ba za su karɓi abin gare ba, ba su sani ba yadda shi ma bai sani ba. Walau alima huwa annahu kazalika, shi kansa inda ya san cewa abin nan fa da yake riƙe da shi ba fa gaskiya ba ne, ya manta da annabi ya faɗa, la rafadahu, da ya watsar da abin. Mun ji wannan shine mutum na biyu. Wa rajul salis, Ali dan Abi Talib makhirul minbar salamu alaihi yake cewa mutum na uku shine sami'a min Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shay'an, ya ji wani abu daga manzan Allah, ya amuru bihi, annabi ya umurni da wannan, summa annahu, sannan shi annabi naha anhu, daga baya hana wannan abin, wa huwa shi la ya'lam, bai sani ba, ya ji umurni bai ji hani ba, aw sami'ahu, koko ya ji annabi yana hani an shay'in daga wani abu, summa daga baya amara bihi, annabi ya umurni da ayi wannan abin, wa huwa shi la ya'lam, bai sani ba, kenan ya ji an hana bai ji an halasta ba. Fa hafizal mansukh, sai ya hardace abin da hukuncin da an ka shahi, walam yahfizan nasiha, bai haddace wanda ya shafe ba. Falau alima, da shi ya san annahu mansukhun, wannan hukuncin da yake riƙe da shi annabi ya nasaha dinsa, la rafadahu, da ya watsar da wannan hadisin. Walau alima almuslimun, da musulmi sun sani, isami'u minhu, sai suka ji wannan magana gare, annahu, ai wagga magana lalle mansukhun, shafaffa ce, a rana kaza annabi ya shafe wannan hukunci, la rafaduhu, da sun watsar da wannan zancen nashi. Amma matsala shi bai sani ba, su ma ba su sani ba. Dan haka sai kwamacala ta dinga karuwa a cikin wannan addinin namu, ta kasantuwan tawsidil amri ila ghairi ahlihi, ta ɗebowa ga kowane sahabi, maimakon a takaita ga iyalan gidan annabta waɗanda su ne ke da ilimin komai da Allah ya ba annabi ya bar musu. To wannan da aka zo ana ɗeba ga sahabban, sai zan shi sahabi yana iya yau yana nan gobe bai nan, yau ya ji wanga hukunci gobe an canza shi bai nan, sai ya riƙe wanga bai san da an shafe shi ba, kuma ya dinga faɗa wasu ɗauka wannan, sai ya dinga kabra kawukan musulmi. In ni na ce wannan abin halas ne daga annabi, kai kuma ka ce wannan abin halas ne sahabi kaza yayi. Haka ne aka yi, inji Amirul Mu'minin Ali da Abi Talib alaihi salam.
A cikin Sahihu Muslim, mujalladi na 8, a mujalladi na 8 a cikin Sahihu Muslim, akwai wani ruwaya ya zo wadda ta zo a shafi na 122 a cikin Kitabu Sifatul Munafiqina wa Ahkamihim, a cikin littafi na siffan munafukai da hukuncin munafukai. Wani hadisi na cewa: حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة، حدثنا أسود بن عامر، حدثنا شعبة بن الحجاج، عن قتادة، عن أبي نضرة، عن قيس قال: قلت لعمار: أرأيتم صنيعكم هذا الذي صنعتم في أمر علي، أرأيا رأيتموه أو شيئا عهده إليكم رسول الله صلى الله عليه وسلم وعليه؟ فقال: ما عهد إلينا رسول الله صلى الله عليه وسلم وعليه شيئا لم يعهده إلى الناس كافة، ولكن حذيفة أخبرني عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي صلى الله عليه وسلم وآله: في أصحابي 12 منافقا، فيهم ثمانية لا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط، ko fi sammil khiyati, ko fi summil khiyati, duk ana karantawa. Samaniyatun minhum, takwas daga cikinsu, takfikuhumud dubaliya, wani alloba ni maruru da ke huda ciki zai isa muku akan su. Wa arba'atun, huɗu, lam ahfaz, ban hardace ma qala Shu'batun fihim, mi Shu'ba ya faɗa akan wa'annan ba. Ga fasaran hadisin kamar haka. Qais yake cewa, ya ce na cewa Ammar bin Yasir alaihi salam, ara'aytum Ammar, ba ni labari, wanga aiki da kuka aikata a al'amarin Ali, kuka goyi bayan Ali, kuka yaƙi Aisha da Ɗalha da Zubairu, kuka goyi bayan Ali, kuka yaƙi Muawiya ɗan Abu Sufyan da mutanensa, akhbirani, ba ni labari, ba ni labari, shin wanga abin da kuka yi, shin wani abu ne da annabi ya alƙawalanta shi gare ku? Sai Ammar ya ce, ma ahida ilaina Rasulullah, manzala sallallahu alaihi bai yi alƙawari akan mu ba shay'an na wani abu wanda lam ya'haduhu, bai yi alƙawarin wannan abun ba ila nasu, zuwa ga mutane kafatan baki ɗaya. Walakin sai dai Huzaifatu, Huzaifa akhbarani, ya bani labari. Huzaifa yana riƙe da sirrin waɗansu munafukai su 12. Tushen karatun mu a nan zai tashi. Gano wayannan munafukan 12 ake nuku-nuku da su, suwaye shi zamfar kalaya. Sai yake cewa Huzaifa ya bani labari, sahibu sirr Rasulillah, ma'abucin sirrin manzan Allah, ya ce ya ban labari annabi ya ce fi ashabi, mu kiyaye wannan kalma. A Muslim, a kitabu ko babu sifatul munafiqin wa ahkamihim, a babe na siffan munafikai da hukuncin su, ruwaya daga annabi yana cewa fi ashabi, a cikin sahabbaina, kana faji, fi ashabi, a cikin sahabbaina, 12 munafiqan, akwai guda 12 munafikai ne. Babban magana. Ruwaya a Muslim, annabi na cewa a sahabbaina akwai ƙwara 12 munafukai ne, takwas daga cikinsu ba sa shiga aljanna hatta yalija jamalu, kulluman igiya. Domin wannan a kiyaye, mafi yawa aksariya sahiƙa suna fassara aljamalu da raƙumi. A'a, wannan jamal ana magana akan igiya ce tafkekiya ta ɗamun jirgin ruwa. Domin shi magana na Allah, wannan kalma akwai wani aya mai kama da haka Alkur'ani, ma'anansa ɗaya da wannan hadisin, wannan kalma. Shi raƙumi adatan shi Allah in zai buga misali ko annabinsa suna da hikima, ba a buga misali da abin da yake aksin Abin da yake a ɗabi'a yana faruwa, misali raƙumi dai an san ba yana shiga kusa allura ba ne, amma zare ake sakawa. To tun da zare ke shiga kusa allura, ya zare yake da igiya, igiya ta yi girma. To a igwai gaba ɗaya jimal ita ce igiya, wata kwamkeke igiya da ake ɗami jirgin ruwa, ita ce ake kira jimal. To annabi yake cewa a nan sai in wannan igiya ta ɗamun jirgin ruwa ta shiga kusuwa allura, sannan waɗannan mutum takwas su shiga aljanna. Waɗannan mutum takwas suwaye? Shine abin da muke so mu yi bahasi a kai don mu gano su, tunda mun lura a Sahihul Muslim ingantacciyar ruwaya ta zo a cikin sahabban manzon Allah akwai 12 munafukai. Su zani kwalkwalo suwaye wa'annan munafukan 12 wa'inda annabi yake ba za su shiga aljanna ba sai igiyan damun jirgin ruwa, ba raƙumi ba. Na san da wannan fassara. Sai in tashe kusuwa allura. Yace takwas daga cikin su takafika humul dubailatu, wata alloba ce wanda maruru nake fitowa ya fuda ciki yana ruwa masu ƙarni. Yace za ta isa muku da gare su, ma'ana Allah ya sallama musu wannan uquba ta haka za su halaka. Sai ce wa arba'atun lam akhfas, amma hudun ban kiyaye ma qala shu'ba fihim, ni shu'ba ya faɗa a cikin su ba. Haka suke yi. Kaga a nan ya kawo labarin takwas, amma maganan huɗu ba a haddace ba. Huɗu ɗin nan suwaye? Yana da kyau mu san ko suwaye wa'annan hudun wa'anda shu'uba bai kiyaye ba, ko a'a dai magana ta yi karhin shu'uba ne ba zai iya faɗi ba, shine kuma abin da ke tabbatacce. Maganan ta bi ƙarfin shu'uba, wa'annan hudun ba sa faɗuwa. Da haka aka yaudare al'ummar musulmi. Amma mu je zuwa za mu hiddo bakin zaren.